Babu ko shakka, irin yadda Gwamna Dauda Lawal ke da zuciyar gabacin taimaka ma al'umma, haka uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal ke ci gaba da taimakon al'ummar wannan jiha, musamman ma mata, a wani yunƙuri na karfafawa mata gwiwa don su tsunduma ka'in da na'in cikin aikin gona domin samar da wadataccen abinci da haɓaka tattalin arzikin jiha. Mai ɗakin gwamnan ta gabatar da tallafin kayayyakin noma ga mata manoma na takin zamani, kuɗaɗe da kuma kayayyakin noma.
Waɗannan mata su ne ginshiƙin bayin al'umma, su ke aiki tukuru da al'ummarsu, don haka gwamnati mai ci a yanzu ta ga ya dace a ƙarfafa musu.
Bani 20,000 da taki.
Waye baki?
Ni ya can bani matar Dauda.
Na ji daɗi sosai sosai. Allah sa a gama lafiya.
Haka zalika, domin wayar ma da mata kai akan kula da tsafta don rage yaduwar cututtuka tsakanin al'umma, Hajiya Huriya Dauda Lawal ta halarci bikin ranar wanke hannu ta duniya na shekara ta 2024 a makarantar Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Samun Gusau, inda ta ƙaddamar da gina aikin samar da ruwa na tuka-tuka mai amfani da hasken rana da kuma wurin tsaftace hannu, tare da gabatar da kyaututtuka ga ɗalibai a makarantar. Bugu da ƙari, uwar gidan gwamnan ta shirya bikin zagayowar ranar mata ta duniya ta shekara ta 2024 domin wayar da al'umma kai akan buƙatar da ke akwai na mayar da hankali akan magance ƙalubalen da 'ya'ya mata ke fuskanta, inda ta ce gwamnati za ta gina babbar ɗakin bincike a makarantar 'yan mata da ke Tudun Wada Gusau. A ta ɓangaren Gwamna Dauda Lawal kuwa, fursunoni ne suka samu 'yanci, inda gwamnan ya ziyarci gidan kaso na Gusau, ya yi tarin fursunoni afuwa da kuma tallafa masu da kuɗaɗen mota tare da basu kayayyakin abinci da na kwanciya domin kula da lafiyarsu.
Na sa hannu wannan takarda yau, da ikon Allah ku 31 ɗin nan za a sake ku don ku je ku sami iyali.
Kowane sati za a yi abinci a zo tare da goyon bayan shi controller, mu shigo mu rarraba abincin ɗaki-ɗaki. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan jinƙai na mai girma Gwamna Dauda Lawal.
Gaskiya wannan lamari ni ban taɓa ganin sa ba a rayuwata, a ce gwamna da kanshi ya ware wasu lokuta zai dinga turowa ana ce da prisoner, ban taɓa ganin na farko kenan. Zan iya cewa kai ita ce ma ta farko a Najeriya.
Gaba dai gaba dai Gamjin Gusau, mu al'ummar jihar Zamfara muna tare da kai, muna kuma ci gaba da taya ka da addu'o'in samun nasarar sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na jagorantar jihar Zamfara. Wannan sako ne daga sakataren hulɗa da 'yan jarida a ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Zara Musa.